Rahmanir Rahim, wassalatu wassalam. Salati goma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Karanta Fatiha da Salatul Fatih. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك. فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما، وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya da za mu karanta, bayan ya yi mana bayanin sakin aure da yadda ya kamata ya kasance da kuma yadda su masu auratayyar za su gudanar da saki a tsakaninsu, sai Allah ya ƙare ya ci gaba da bayanin wato 'ya'ya da yadda za a yi da su idan an rabu daga auren nan, matar ta rabu da mijin, mijin ya rabu da matar, aure ya rabu, to ya za a yi da 'ya'yan da suke a tsakani, musamman ma yara ƙanana wanda aka haife su ake shayar da su. Shine Allah ya ce wal walidatu, iyaye mata masu haihuwa, yurdi'na auladahunna, su shayar da 'ya'yayensu, haulaini kamilain, shekaru guda biyu, liman arada an yutimma rada'a, ga wanda yake nufin ya cika shayarwa shekara 2 kenan, wala ziyadata alaihi, babu ƙari akan shekara 2. Wa alal mauludi lahu, shi kuma wanda aka yi masa haihuwan uban kenan, rizquhunna, ciyar da su, wato kiswatu wanda da kuma tufatar da su, yana kan sabil ma'ruf, da kyautayi abin da aka sani na al'ada. La tukallafu nafsun illa wus'aha, Allah ya ce ba a kallafa wata rai face abin da za ta iya, abin da yake a cikin yalwata. La tudarra walidatun bi waladiha, ba a cutar da uwa da sababin ɗanta, wala mauludun lahu bi waladi, shi ma uba ba a cutar da shi da sababin ɗansa. Wa alal warith mithlu zalik, akan magaji shi kuma shi ma yana da kamar haka wannan nauyi da yake akan uba. Fa in arada fisalan, idan uba da uwa ɗin suka yi niyyar shaye wato reno, su yaye wannan ɗin daga shayarwa kafin shekara 2, an taradin, saboda wata yarjejeniya da suka samu a tsakaninsu, wata shawarin da shawara da suka yi saboda maslahar ɗan suka gani ba sai an kai shekara 2 ba, fala junaha alaihim, Allah ce babu laifi a cikin haka a shayar da yaro kafin shekara 2 ta ƙare. Wa in aradtum, idan kuma kun yi nufi an tastardi auladakum, ku ba da shayar da ɗanku, fala junaha alaikum, babu laifi akan ku, fi idza sallamtum ma ataytum bil ma'ruf, idan kuka ba da abin da kuka gabatar da kyautayi da abin da aka saba da shi na al'ada. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu, ku sani kuma, annallaha bima ta'maluna basir, Allah mai gani ne da abubuwan da kuke aikatawa, ba abin da yake ɓuya a kansa. A nan gurin Allah ya mana bayani ne cewa idan mutum ya saki mata kuma matan nan akwai ɗa da za ta shayar da shi, to Allah yake ce mana idan ya saki matan nan a lokacin da take cikin saki, Za ta shayar masa da ta shayar da ɗan shekara 2. Waɗansu malamai suka ce akan matan da aka saka ne ake zance. Waɗansu malaman suka ce akan mata ne ga baki ɗaya. Allah yana umartar mata su shayar da 'ya'yansu shekara 2. A dama kuma ayar khabari ce ko insha'i ne da ya zo da ma'anar umarni. Yurdi'na, suna shayarwa, ai yurdi'na, su shayar da 'ya'yansu. To Allah yake ƙara gaya mana kuma liman arada an yutimma rada'a, cewa shayarwa shekara 2 nan ba wajibi ba ne ba, sai idan mutum ya yi nufi. Zai iya yiwa a yanke wannan shayarwar daga waɗansu watanni idan akwai maslaha, hakan ɗan ba zai cutu ba, ko kuma wani dalili mai ƙarfi da ya sa za a yanke wannan shayarwar. Kuma a cikin wannan ayar tana nuna mana cewa shayarwa tana hannun uwa, ita ya kamata shayar da ɗanta, sai da idan ya kasance da wata larura shine za a ba da ɗan nan wata mata ta shayar da shi. Amma ita uwa, saboda ita ta fi tausayi kuma ita haifa abin, ita ya kamata ta shayar, sai dai larura. Haka nan kuma shi kansa rainon ɗan, bayan an gama shayar da shi, a riƙe shi a hannun uwa ya kamata ɗan ya zama. Ita ta rena ɗanta, ta riƙe shi sai ya girma ya kai balaga, a ra'ayin waɗansu malaman. Waɗansu suka ce ko da bai kai balaga ba, in yi tamizi ya kai lokacin da ya gane, zai iya fita daga hannunta zuwa hannun ubanta. Wani suka ce malam ta tazawwaj, in mutukar dai ba ta aure ba, ɗan yana hannunta, amma ta koma wani gidan za ta iya ba da ɗan. To ko za ta ba da ɗan, kamata ya zama abin da malamai suka ce a hannun ɓangaren uwa ɗin, ba ɓangaren uba ba, saboda ɓangaren uwa sun fi tausayi da kuma tausayawa ga a ɗan da aka haifa. Kuma musamman yanzu kama a nan Kano, ita hukuma ta Hisba ta yi wata doka cewa babu dalilin ma da za a ɗauki ɗan nan a kai shi ɓangaren a gidan uba a bashi hannun kishiya, saboda abun da suke faruwa na gallazawa yaran. Aka yi yara hannun kishiyoyi, an samu wanda suka rinka azabtar da yaran, waɗansu suka ƙona su da wuta, waɗansu ma suka sa dutsen guga suka ɗana wa ɗan, waɗansu suka hana su abinci. To an yi doka a nan Kano cewa duk mutumin da ya rabu da wa matarsa, to ɗanta ba za a bar shi a hannun kishiya ba. Idan ɗa namiji ne, har sai ya balaga. Idan ya mace, sai ta yi aure. Idan to ta fito daga gidan mijin nata, ta so ta je gurin ubanta ta zauna ko gurin uwarta, tana da wannan zaɓi. To wannan dokar abin da aka zartar da ita kenan a nan Kano. Sannan Allah yake ƙara gaya mana cewa ita uwar idan za ta shayar, to za ta, in ba ta gidan uban, za ta iya nema sai an biya ta wannan haƙƙin shayar da shi da za ta yi, abin da ake biya a gari. Idan mutum ya rabu da mata ba ta ƙarƙashinsa, kamar albainuna sun ya suke ta saki uku, ba ta ƙarƙashinsa, lokacin to da za ta shayar da wannan ɗan, za ta iya nema sai an biya ta wani haƙƙi na ladan shayar da ɗan, saboda dama ciyar da ɗa yana hannun uba. To kuma tunda uwar ba ƙarƙashinsa take ba, kaga za ta yi masa wani aiki kenan, to sai ta biya shi. Idan uban ba shi da hali, to sai wanda yake magajinsa kamar yan uwansa asaba sai su ɗauki nauyin biyan wannan uwar tasa ta shayar da shi. Sai dai malamai suka ce idan uban ba shi da shi, asaba ɗin ma ba shi da shi, to za a iya wato kallafa uwar ta shayar da shi a ko da babu wannan, tunda dama ɗanta ne. Sannan akwai Allah ya zancen shayar da 'ya'ya a gurin wadda ba mahaifiyarsa ba. A ƙasashe da yawa, musamman ƙasashen Laraba, ana ba da shayar da 'ya'ya. Idan mace ta haihu, da ba wata mace ta shayar mata da ɗanta. To amma a nan ƙasa Hausa ba mu da irin wannan da yawa. Za ga an samu lokaci ma uwa ta haihu ba ta da nono da yawa, sai a bar yaro ta shan wahala. Akwai matan ma da kwanan nan haɗin mutuwa yi saboda uwa ba ta da nono. To kaga da ruwa baya zuwa ta ciki. To kaga da an bi irin wannan shawarar da muka samu a cikin Qur'ani, da sai a ɗauki wannan ɗan a kai shi gurin wata mata ta shayar da shi a biya ta. To kaga wannan abin ba mu da shi a ƙasa Hausa, amma kuma yana da matuƙar amfani gurin kare rayuwar ɗa, musamman idan wata cikin larura ta rashin lafiya ko ba ta da ruwan nono, maimakon a bar shi ya sha wahala. Sannan kuma shi uba akan abin da za a kallafa masa shine Allah ya ba a cutar da uba akan da sababin ɗansa. Ba zai a kallafa uban abin da ba zai iya ba, matar ta ɗora masa wani nauyi mai yawa wanda zai wahala shi. Ita ko uwar ita ma ka kallafa mata abin da ba za ta iya ba, a zo a ce dole sai ta shayar a kyauta, matuƙar tana buƙatar abin da za ta riƙe shi. To ita kuma wannan shayarwar dama, kamar inda Allah ya faɗa cikin nan gurin, shekaru 2 ne, haulai ne kamilain, idan mutum yana so ya cika ta. Malamai suka ce idan uwa ta yi niyyar shayar da ɗa sama da shekara 2, to ba ta iya kallafa uban ta ce dole sai ya biya ta sama da shekara 2 ba idan ya biya wannan shekaru na farko. Akwai kuma wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Manzo sallallahu alaihi wasallam babu shayarwa bayan shekara 2. Idan yaro ya shekara 2, to ko da an shayar da shi, abin da Allah ya sa na lokacin shekara 2 ya riga ya kare kenan. Kuma sannan ko da mace ta shayar da ɗa wanda ya shiga shekara 2, ba za a ce ta shayar da shi ba, ba shayarwa ba ne wannan, wani abu ne kuma daban na rayuwa. Amma akwai malaman da suka tafi cewa ana shayarwa ko da bayan shekara 2 ta shige. Wannan an ce ra'ayin na Aisha ne da waɗansu malamai ahlul ilmi da suka shayar da shi. Akan wannan maganar ne waɗansu malamai na wata ƙasa suke kafa dalili cewa duk mutumin da ya sha maman wata mata, ko da babba ne shi, to ta haramta gare shi ko da kuma matarsa ce. In dai ya sha mamanta, ko da ya girma, to ta haramta gare shi, akan wannan magana tana na Aisha da aka faɗa. To amma wannan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai da wannan maganar da yake cewa babu shayarwa bayan shekara 2. To sa ko da mutum ya sha nonon wata mata bayan ya shige shekara 2, ba za a ɗauke shayarwa ba, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani cewa babu shayarwa bayan shekara 2. Kuma hadisin da yake cewa la rida illa ma kana fil hawlain, babu shayarwa sai abin da ya kasance a cikin shekara 2. Shine Allah ya ce fa in arada fisalan an taradi minhum wa tashawurin fala junaha alaihima. Idan kuma suke niyyar yaye dan kasa da shekara 2 bayan sun sami yarjejeniya da shawara tsakanin uba da uwa, Allah ya ce babu laifi a tsakaninsu. Wannan Allah yana nuna maka muhimmancin wato samun fahimtar juna tsakanin ma'aurata a cikin duk abin da za su zartar, kuma da shawara. Kaga zancen yaro ake dan ƙarami, amma Allah ya ce sai an zauna an yi shawara, an samu fahimtar juna. To haka ake so kuma duk lamarin su na rayuwa tsakanin mata da miji su rinka shawara. Kada namiji ya rinka kallafa wa mace ce ga saboda tana ƙarƙashin sai ce dole sai an yi kaza, ko ita ta rinka zartar da abu ba tare da izinin mijinta ba. Ana so lalle, kamar yadda Allah ya nuna mana ishara a nan gurin, a samu fahimtar juna, taradhi minhuma, yarjejeniya tsakanin su, wata shawurin da kuma shawara. To shine abin da Allah yake nuna mana. Wa in aradtum an tastardiu auladakum, Allah ya ce kuma idan kun yi nufi za ku ba da shayar da 'ya'yanku, wato ku bayar da su waɗansu shayar da su wanda ba mahaifiyarsu ba, fala junaha alaikum, ba laifi a kanku, idza sallamtum ma ataytum bil ma'ruf, idan kun ba da abin da ka mika musu na kyautaye na ma'rufi. Wannan Allah yana bayani akan biyan ita matar da za ta ɗauki gabarar shayar da ɗan da ba nata ba. To za a yi tsada da ita, a biya ta abin da yake na wajibinta wanda zai ishe ta ta shayar da shi, ita ma ta samu abincin da za ta ci da kuma bukatunta na yau da kullum, kamar yadda za ta yi wa ɗanta. Taqullaha, Allah ya ci ku ji tsoron Allah, wa alamu, ku sani kuma, anna Allah bima ta'maluna basir, Allah mai gani ne da ayyukan da kuke aikatawa. Na'am.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wallazina yatawaffawna minkum, waɗannan wanda suke mutuwa a cikin ku, wa yadharuna azwajan, kuma suke barin mata, to matan ya tarabbasna, su zauna, bi anfusihinna, da kawunan su bayan wannan mutuwa, arba'ata ashhurin wa ashra, su zauna wata 4 da kwana 10. Fa idza balagna ajalahunna, idan wato kuma sun isa zuwa lokacin ƙara iddarsu, fala junaha alaikum, ba laifi akan ku, fi ma fa'alna fi anfusihinna, a cikin abin da suka aikata na kawunan su da kawunan su, bil ma'ruf, da wanda yake an saba da shi da kyautai na al'ada, kamar yin ado da kuma a yin magana da masu neman auren su bayan iddarsu ta ƙare na wannan wata 4 da kwana 10. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah masani ne da dukkan lamarin ku, zahirinsa da baɗinsa. Wannan Allah ya ne mana bayani ne akan tsari na idda ga ita matar da mijinta ya mutu. Idan mijin mace ya mutu, to wannan matar a addini za ta zauna ta idda, shine ta kaba da Hausa, wata 4 da kwana 10. Idan wata 4 da kwana 10 ya ƙare, to wannan matar za ta iya yin aure. Dama kamar inda muka sani, idan mace ta mutu za ta zauna waɗannan watannin ne don a tabbata babu ciki tare da ita, a tabbata babu abin da ya rage na alaƙa haihuwa da wancan mijin nata da ya rasu. To Sannan sai ta yi aure. To ita iddata kenan wannan matar wanda mijinta ya mutu. Idan kuma Allah ya gaya mana wata iddojin na waɗansu matan, idan mace mai ciki ce mijinta ya mutu, to ita kuma za ta jira har sai ta haihu, sai ta haihu sannan iddata ta ƙare, sannan ta aure, kamar yadda Allah yake gaya mana wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahun. Mata kuma masu ciki idan mijinsu ya mutu, to karewa iddarsu shine lokacin da suka haihu. Malamai suka ce haihuwar nan ko da bayan sati ɗaya ne, idan mace tana da ciki ta yi wata 8 da kwanaki, mijin yana mutuwa da 'yan kwanaki sai ta haihu, to wannan ta gama iddata, za ta yin aure. Duk da yake akwai ruwaya ta Sayyidina Ali, Allah ya kare da a gare shi, cewa za ta yi amfani ne da mafi tsawo a cikin iddodin nata, tunda ita gata tana da ciki kuma mijinta ya mutu. Ka san an ce wanda mijinta ya mutu za ta zauna wata 4 da kwana 10, kuma an ce mai ciki sai ran da ta haihu. To sai ta mutu mijinta yana da ciki, to idan ta haihu a cikin wata ɗayan farko, a wannan ra'ayin na Sayyidina Ali shine za ta jira har sai wata 4 da kwana 10 yayi, ba za ta idda ba. Ko kuma sai ya kasance ta ƙare wata 4 da kwana 10 amma ba ta haihu ba, to iddata ba ta ƙare ba sai lokacin da ta haihu. Kaga an haɗa aikin guda biyu kenan, ta yi kwana huɗu, wata 4 da kwana 10, sannan ta jira ta haihu, ko kuma ta haihu da ta haihu sai ta jira har sai wata 4 da kwana 10. Amma wannan maganar rajiha ce, saboda hadisi da ya zo a cikin Bukhari da Muslim na hadisin Subai'a, wannan matar da ta zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce gashi mijinta ya mutu, tana da ciki kuma ta haihu bayan kwanaki, waɗansu malamai suka ce kwana 40. Sai manzo Allah ya ce kada halalti, kin halatta, zaki yin aure. To kaga wannan magana ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta shafa wancan ra'ayin da yake cewa ko da ta haihu a cikin kwanaki mafi kusa sai ta jira wata 4 da kwana 10 nan. Saboda haka abin da ya tabbata a malamai a ilmance shine da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan mace ta haihu mijinta ya mutu, duk randa ta haihu to ta gama iddata, idda ta kare mata a wannan aure. A wannan aure za ta iya ƙara yin aure daga wannan lokaci. Shine Allah yake gaya mana subhanahu wata'ala, Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana a cikin dai wannan bayani, ya tarabbasu bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, za su zauna su jira wata 4 da kwana 10 ba su yi aure ba sai sun gama waɗannan kwanaki sannan za su yi aure. Kuma sannan idan wannan idda ta ƙare, a nan tsakanin idda ba su saurari kowane namiji ba. Idan mace tana idda ta mutuwa ko kuma idda ta saki, ba ta saurara kowane miji, ba ta saurara kowane namiji ya magana da ita har sai wannan kwanaki sun ƙare. Qur'ani ya haramta cewa ai magana da mace lokacin da take cikin idda ko ta haihuwa ko ta saki har sai lokacin ta ya ƙare. Amma idan lokacin ya ƙare shine Allah ya ce fala junaha alaikum, babu laifi akan ku fi ma fa'alna, a cikin abin da waɗannan matan suka aikata, fi anfusihin, a cikin kawunan su, bil ma'ruf, na kyautai da abin da aka saba da shi a al'ada, shine fi kwalliya, si ado. Idan wani mutum ya zo zai huɗuba na neman auren su, za su iya saurara sa su magana da shi, amma kafin wannan lokacin bai halatta su magana da kowa ba har sai sun gama iddar su, kamar aya ta gaba abin da za ta yi mana bayani. Na'am.
ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم، علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا، ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله، واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه، واعلموا أن الله غفور حليم.
Allah subhanahu wa ta'ala yana ci gaba da bayani ne akan matan dai da suka mutu suke cikin idda. Shine Allah ya ce wala junaha alaikum, babu laifi akan ku, fi ma arradtum bihi, a cikin abin da kuka yi nuni da shi ba a fili ba, min khitbatin nisa'i, na daga neman auren mata, yi musu khutba, aw aknantum fi anfusikum, ko kuma ka ɓoye shi a cikin ranku. Alim Allahu, Allah ya sani, annakum, cewa ku, satadhkurunahunna, za ku ambaci waɗannan mata a cikin zuciyarku, walakin la tuwa'iduhunna sirran, sai da kada ku yi alƙawari da su na aure a ɓoye, illa an taqulu qawlan ma'rufa, sai dai ku yi magana magana mai kyau.
Allah ya ce kuma wala ta'zimu uqdatan nikahi, kada ku himmatu ku yi niyyar ɗaura aure a cikin wannan hali hatta ya bulugha alkitabu ajala, har sai waɗannan matan sun gama idda su, shine littafi ya kai lokacin sa kenan. Allah ya kira idda a nan gun alkitab saboda abu ne da Allah ya rubuta shi a cikin littafinsa kitaban rubutu, sai ce to kada ku nemi auren mata a cikin iddarsu har sai iddarsu ta ƙare. Wa alamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum, ku sani Allah ya san abin da yake cikin zukatunku. Fahzaruhu, ku ji tsoron Allah, ku yi shayinsa a cikin wannan aiki da ya hana ku na gudun yi wa mata magana suna cikin idda. Wa alamu anna Allah ghafurun halim, ku sani Allah kuma mai gafara ne ga wanda ya ji tsoronsa, halimun mai jikin ukuba ne ga wanda ya cancanci a mai azaba. Allah yana ɗaga kafa zuwa wani lokaci. Wannan Allah yana ƙare mana bayani ne cewa lokacin da mace mijinta ya mutu take cikin idda, to bai kamata wani ya zo mata da zancen neman aurenta ba har sai ta gama wannan idda. Amma ba laifi ba ne ba mutum ya zo da ta'aridi, shine abin da kake nuna ko cikin magana wanda zai iya nuna abin da kake so amma baka bayyana shi a fili ba. Kamar yadda malamai suka faɗa, mutum ya ce inni fiki laragibun, ina mai kwaɗayi a cikinki, ko kuma ya ce kada ki bari wani ya tsere min zuwa gare ki, ko kuma kamar yadda ya tabbata a cikin waɗansu hadisai ma mutum zai iya zuwa ya rinka nuna mata halinsa na gari, shi mutumin kirki ne, ya bayyana mata falalarsa don ya kwaɗaitar da ita a cikin aurensa. Ko malamai sun ce ba laifi ba ne in mace tana cikin idda, idan mutum yana da niyyar auren ta ya mata hadiya da kyauta da wani abu, duk wannan abin da za a iya ne. Abin da Allah ya hana shine mutum ya yi tasrihi a fili ya ce ina son aurenki, to wannan shine abin da aka haramta. Amma duk abin da za a yi na ishara za a iya yi kafin ta gama wannan, dan ta san cewa yana son ta, kuma ya ishara ya nuni da wannan abin. To shine Allah yake ƙara gaya mana cewa au aknantum fi anfusihim, ko kuma ka ɓoye shi a cikin zuciyarku, dan wani ba zai iya magana ba sai ya ɓoye abin ya bar shi a cikin zuciyarsa, ya ga matar da yake so, to zai iya yin ishara ko ga waliyanta ya nuna musu cewa a ɓoye ɗin da kamar inda aka yi au aknantum fi anfusikum. Allah subhanahu wataala yake gaya mana alim Allahu annakum satadhkurunahunna. Allah ya sani da ya san raunin ɗan adam, shine ke gaya mana satadhkurunahunna, Allah ya san za ku ambace su a cikin zukatanku waɗannan mata. To shine amma Allah yake koya mana yadda za mu nufe su lokacin da auren nasu ya mutu. Wannan abin da musulunci yake faɗa abu ne mai muhimmanci, amma yanzu ya yi karanci sosai a wannan lokaci. Mutanen da idan mutum ya mutu sai kaga ko ɗan uwansa ko wani aminin sa ya sauri ya aure matar saboda ya rufa mata asiri da 'ya'yan da suke tare da shi. Amma yanzu an daina wannan, inda kaga ana auren, ana Allah Allah aure mace, to ana son mijin ya bar mata dukiya ne, ana so a je a gaje dukiya. An daina aure don a rufa mata asiri. Kaga abin da addinin musulunci ke bayani a nan gurin cewa idan kun ga mace tana cikin idda kuna santa, ga yanda za ku. To yawancin mutanen daɗin haka suke, daga mutum ya mutu sai sauri ya aure matarsa don a bata a cikin sutura, don suturar mace shine a gidan mijinta. Amma yanzu ga akwai zaurawa da yawa, waɗansu mazajen sun mutu amma mutane sun ba sa sha auren su, saboda sai mutum ya ce ƙarin nauyi ne a kansa ko ƙarin wahala ne. In dai kaga mutane suna gaggawa suna Allah Allah su auri mace, to suna ganin an ba mata wata dukiya ce ko 'ya'yanta akwai dukiya a hannunsu don su sauri su aure. An daina abu na wato taimakon juna mafi yawa da kuma karewa juna amana. A lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za ga mace ɗaya mutane sahabbai da yawa sun aure ta, in wannan ya mutu wannan, kamar Asma'u bint Umais wadda matar Ja'far Tayyar ce. Shi Ja'far wan Sayyidina Ali ne, Allah ya kare da a gare shi. Lokacin da aka kashe shi a yaƙi, sai sayyidina Abubakar ya aure ta. Sayyidina Abubakar ya aure ta, ta daɗe tare da shi. Bayan sayyidina Abubakar ya aure ta ya mutu, sai Sayyidina Ali ya ƙara aurenta, mata kanwarsa ce ta farko. Kaga ba sa barin matan su zauna haka. Daga mace ta mutu, daga miji ya mutu, zaga ana sauri a aure matarsa saboda Arfa mata asiri, a ɗauki nauyin ayan nata duka a ɗiba. Mutane suna masu himma a cikin wannan. Sannan su kansu iyayen, idan mutum matarsa auren ta ya mutu, ƙoƙari yake ne yana neman mata tayi a gurin mazaje cewa ina da iya ko za ka aure ta, saboda su sun haɗarin zaman mace ba ta da aure. Kamar sai na Umar, Allah ya kare da a gare shi, lokacin da matarsa Hafsa ta zama bazawara ba ta da aure, ya je ya gaya wa Sayyidina Usman cewa ya aure ta. Sai Sayyidina Usman ya ce ba shi da kuɗin aurenta. Sai je samu sayyidina Abubakar ya ce ga ta Hafsa, ko za ka aure ta? Sayyidina Abubakar bai ce masa komai ba. Sai bayan wani lokaci Sai Sayyidina Abubakar yake ce masa, ai matarka Hafsa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambace ta zai aure ta, shi yasa ban ce maka komai ba. Dama shi Sayyidina Umar ya faɗa, ya ce lokacin da yau Sayyidina Usman magana, ya ce ba shi da sha'awa, ya ce bai ja haushi sosai ba kamar abin da Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar ya masa. Ya ce da yau Sayyidina Abubakar tai ya ce ga 'yata ko za ka aure ta, da ya mai shiru ɗin ya ce ban ji daɗi ba, ya kamata ya ce mun ko yana so ko baya so. Shi kuma Sayyidina Abubakar sai ke ce abin da yasa ban yi magana ba saboda na san manzon Allah ya ambace ta cewa zai aure ta. To kaga tunda manzon Allah ya ambace ta bana so in ce komai, kada in bayyana sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ne shiru. To sai da kuma manzon Allah ya zo ya nemi aurenta, sai zancen Sayyidina Abubakar ya fito ya bayyana ga Sayyidina Umar cewa manzon Allah ne ya sirri da Sayyidina Abubakar cewa yana so ya nemi auren Hafsa, shi yasa bai ce masa komai ba, bai ce yana so ba, bai ce baya so ba, kurin ya masa shiru saboda shi sun yi wannan sirri da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya hana mu mu bayyana wa mata lokacin da suke cikin idda ta kaba cewa ana son a aure su, sai dai a musu ishara, a faɗo ta magana da za ta nuna soyayya cewa aiki mai kyau ce, kina da halaye masu kyau, duk wanda ya samu mijin da ya same ki mata ya dace. Ka riƙa nuna mata maganganu da zai ɗauki hankalinta cewa lalle kana son ta, amma ba a fili ba. To kuma Allah ya hana mu mu fito fili a ce ana son aure. Abin da yasa aka hana wannan neman yi musu magana suna cikin idda, saboda har yanzu mata wani ce, aurenta bai kare ba. Dan idan kaga da mutum ne saki matarsa yana da rai tana cikin idda, kaga har yanzu matarsa ce, iddarsa bata kare ba, tunda idda ma a cikin takaba ma a gidan mijinta take kamar yadda addini ya faɗa. To saboda haka wannan ma alakata da wancan mijin bai gama karewa ba sai bayan wannan wata 4 da kwana 10. Idan mai ciki ce kuma sai cikin ta ya haihu, saboda haka bai kamata, bai halatta ka yi matar wani magana ba. Kuma malamai suka ƙara jan kunne ma, abu mafi haɗari shine ya kasance an yi wa mata a cikin wannan halin zance na batsa ko zancen da bai dace ba, wannan haramci ne ma ga mata ga baki ɗaya, ballantana matar wani da take cikin takaba. Allah kuma ya hana mu a je mutum abin da ya shige gona da iri ma har ya je ya bayyana wa matar cewa yana son ta, har su fara zancen aure, har su yi alkawari cewa in kin gama idda ne zan aure ki, za a yi kaza, su ittifaki, su yi alkawari, su fahimta juna. Shine Allah ya ce wala ta'zimu uqdatan nikahi, kada ku kudurci niyya, ku himmatu afsa kullu aure tana cikin wannan halin hatta ya bulugha kitabu ajala, har sai ta gama iddata. To kaga wannan da hani Allah subhanahu wataala yake mana a cikin ƙa'idojin da za mu bi na auren mata wanda suke a cikin halin idda. Idda kamar da yadda malamai suka faɗa kamar kala huɗu ce ko biyar. Nan dai Allah ya bayani akan iddan matan da mijinsu ya mutu kenan. Idan mijin mutum salin alin ya mutu, matar ba ta da ciki, to za ta zauna wata 4 da kwana 10, ta gama iddata kenan. Idan kuma ba ta haila, kamar tsohuwa ce ta girma, haila jini ya ɗauke mata, ko kuma yarinya ce bata fara haila ba, to su kuma wannan fa'iddatuhunna thalathatu ashhur, za su idda wata 3, za su jira ne wata 3 a kafin su ƙara yin aure. Idan kuma wadda mijinta ya mutu ce, ita kuma iddata wa ulatul ahmali ajaluhunna, masu ciki kuma iddar siran da suka haihu, sannan iddar su ta ƙare. To nan gaba Allah zai mana bayanin matan da aka aure su, su kuma ba a shigar da su ba, mijin bai kwanta da su ba, to waɗannan matan su kuma me hukuncin su, shine abin da Allah zai gaya mana a aya ta gaba. Na'am.
لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ne mana bayani a cikin wannan aya cewa la junaha alaikum, ai ba laifi akan ku in tallaqtumun nisaa, idan kuka saki mata malam tamassuhunna, mutukar ba ku shafe su ba, ba kwanta da su ba, aw tafridu lahunna farida, ko kuma ba ku riga ku farzanta musu sadaki ba. Wa matti'uhunna, Allah ce ku musu mata'i, wato ku ba su wani abu na dukiya, alal musi qadaruhu, wanda yake da yalwa mai arziki daidai karfinsa, wa alal muqtiri qadaruhu, wanda kuma yake bashi da hali shi ma daidai karfinsa, mata'an bil ma'ruf, wato kyautai ne za a yi shi muhsinin. Allah ya ce wannan abu haƙƙi ne, nauyi ne akan masu kyautatawa. Nan Allah ya lokacin da Allah subhanahu wataala ya bayanin kada a yi aure ba a gama idda ba, kuma Allah subhanahu wataala ya bayanin irin yadda za a yi magana da matar da ake neman aurenta tana cikin idda, cewa kuma bai kamata a yi zancen aure da su ba. To kuma dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin hanin wanda suke yin aure kurin dan su kwanta da mata, Ko kuma su aura saki, ko saboda auren jin daɗi na wani lokaci. Aure ake so a yi na niyya da gaskiya da amana. To shine Allah ya ce idan mutum ya auri wata mace, to kuma saboda wani dalili sai kasance ya saki matan nan kafin mata tare, to me hukuncin waɗannan? To shine Allah yake gaya mana babu laifi idan saboda wani dalili mutum ya auri wata mace kafin ya kwanta da ita, wani dalili ya bayyana a gare shi, ko na ya kasance ba ta da lafiya, ko wata cuta, ko kuma wata rashin fahimta mai tsanani wadda ta kasance dole sai an raba auren nan, ko wani abu wanda da mijin bai sani ba, dan mutum zai iya auren mace kafin ya tare da ita sai wani laifi mai tsanani ya bayyana wanda zai ke ganin shi ba zai iya ba. Kamar mutum ya auri mace kafin a tare sai ya fahimci tana da kuturta a jikinta, Allah ya kiyaye.
Amin.
Bai sani ba. To kaga wannan dole arab ba zai wani ba zai ba su iya tarewa ba, ko ya tana da wata cuta mai ƙarfi wadda ba zai iya ba, ko kamar yanzu irin wannan lokacin akwai irin cuta ɗin nan sickle cell, sikila ɗin nan, sai aka je bayan an daura auren sai aka auna jini, sai aka dukkan shi da ita kamar YY ne kenan, duk 'ya'yan da za su haifa yaran za su riƙa zuwa ba su da lafiya. Ilimi ya tabbatar haka a fili. To kaga ba za a jefa kai cikin wannan hadarin ba, tunda an riga an tabbata aka yi auren wahala za a sha, za a yi ta haifar yara ne masu cututtuka, ko dai wani dalili da yasa bayan an ɗaura auren ba a tare ba aka rabu. To shine Allah yake bayani a nan gurin cewa an kusa auri mata kafin ku kwanta da su, kuma kafin ku ba su wani sadaki. To shine Allah ya ce abin da za a yi a nan gurin kurin shine a yi musu wannan mata'i, a ba su wannan dukiya ma'arufin, mai arziki daidai gwargwadonsa, wanda kuma ba shi da arziki shi ma daidai gwargwadonsa, a kyautata abin da ya zama na shari'a, siffa mai kyau, haqqan alal muhsinin. Wannan wajibi ne ko kyautatawa ne, haƙƙi ne akan bayan Allah na gari. Ina ganin saboda dare yayi za mu tsara lokacin da mun zama har 10:30 tai, sai mu shirya lokacin Allah da 10 sai mu tsara. So haka nan za mu dakata. Za sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bisati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kanta Fatiha da Salatul Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kanta kul wallahu kafa kuma gabata ma Allah ya gafarta musu. Mu kuma Allah ya kyautata namu zuwan. Allah ya mana rahama da gafara. Kanta Fatiha da Ayatul Kursi. Kasana Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da abin da lafiya za ta nemi. Allah ya kiyaye da dukkan fitintunu. Wannan wanda suka bi mulki kasan Allah ya sa su zama masu adalci, masu tausayi, masu kuma kawo wato jin daɗi ga al'umma, masu tsayawa kan addinin musulunci sallallahu alaihi wasallam, addinin musulunci. Fatiha da Ayatul Kursi. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت مولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم، لهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، وآخر الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.